يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من
هدى وذكرى لأولي الألباب. أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 4 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan Maris shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a cikin ko ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya saukar da shi domin ya zama haske, fitilla wacce za ta haskaka mana hanyar mu ta zuwa neman yardar Allah. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Wannan littafi albarkarsa ba ta da farko ba ta da ƙarshe, daidai gwargwadon yadda kai ruko da shi, daidai gwargwadon yadda albarkarsa za ta bayyana a cikin rayuwarka. Idan ruko kyakkyawa, ka ga kyakkyawar albarka wacce ba ta da iyaka. Idan kai sakwa-sakwa, sai ka ga albarka ita ma mai sakwa-sakwa ko wacce ba ta da yawa. Amma dai abu ne da aka yi ittifaki a kai cewa Alƙur'ani, kamar yadda ake cewa nage daɗi goma, dukkan wani abu da ka kusan, dukkan wanda ya kusanci Ƙur'ani ta kowace siffa, kyakkyawar siffa, zai ga alkhairi a cikin rayuwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar riƙo, ya azurta mu da tsabtace zukatanmu da niyoyinmu wajen a koya da karanta wannan littafi mai albarka. Allah ka cire rabon shaiɗan a cikin ayyukanmu gaba ɗaya, Allahumma amin. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yake cewa: assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam warahmatullah. Allah ya ƙara jagora kuma ya ji kan magabata, amin. Don Allah, ya ce shek, kai ne shek ɗin da ni na ji wani malami a cikin bayanai ya karhanta ɗaga hannaye yayin addu'a a gurare da yawa, bayan sallar farilla, yayin ɗawafi da sauransu. To don Allah, ya ƙara cewa shek, hakan yana nuna za a yi addu'a amma ba ɗaga hannu? Allah ya sa mu da Allah ya biya bukatu.
Daga cin abin da malamanmu a garin Madina suka tarbiyyantar da mu shine duk sanda za ka yi tambaya karka ce ka ji wani yana cewa, ka ji wani malami yana cewa, ka ji an ce, a'a, kawai kai tambayar ka kai tsaye. Malam ko wane mece meye hukuncin kaza, muna neman ƙarin bayani akan kaza. Amma kar mu saba da cewa na ji malami kaza yana cewa kaza. To yanzu kana so a mayar masa da martani ne ko a warware abin da ya faɗa? Wannan ba daidai ba ne. Abin da yake daidai, kai tambayar ka kai tsaye. Har ɗaya daga cikin malamanmu, ba zan manta ba, duk lokacin da aka rubuto masa takarda a majalisinsa aka ce an ji wane ya ce, to ba zai karanta wannan tambayar ba, ko an karanta ba zai ba da ansa ba. Hukubar mai tambaya shine kar a amsa, saboda ya kauce ma abin da yake daidai. To na san dai wannan da kyakkyawar niyya ya insha Allah, to amma dai kar a maimaita wannan. Abin da yake tabbas ya inganta daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, daga hannu a wasu wajaje a lokacin da yake addu'a ya inganta, a wasu lokutan kuma ya yi addu'a ba tare da daga hannu ba. Daga cikin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shahara kuma aka sani cewa ya daga hannu lokacin addu'a, addu'arsa ta kai tsaye lokacin da zai yi addu'a, ko kuma addu'a a filin Arfa, ranar Arfa kenan misali, da wasu wajaje a cikin ayyuka na aikin hajji da ya inganta ko umara, ana ɗaga hannu akan Safa, akan Marwa. Amma ɗaga hannu lokacin da ake ɗawafi bai zo ba daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa kana yin ɗawafin kuma za ka yi ta addu'arka, za ka yi ta zikirinka, za ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai a sunnance Annabi sallallahu ya ɗaga hannu sanda yake ɗawafi, wannan ba a naƙalto ba. Ɗaga hannu da addu'a bayan sallah, wannan yana da alaƙa ne ma asali tukuna da addu'ar tukuna kafin maganar ɗaga hannu. Abin da ya fi a babin addu'a shine lizimtar ko kuma yawaita addu'a kafin ka sallama sallah. Yawaita addu'a kafin ka sallama sallah, ka yi tahiya, ka yi salatin Annabi sallama, ka yi sauran zikiroyi da suka inganta, to sai ka zayyano bukatunka da addu'o'inka. In kai haka ka yi daidai kuma ka kyautata. Addu'a bayan sallah babu laifi idan mutum ya yi ta, matuƙar bai mayar da ita al'ada wacce ko da yaushe zai yi ta ba. Bisa wannan, mutum ya yi addu'ar ya ɗaga hannu, a dunkule nake ba da ansa, in mutum ya ɗaga hannu bayan sallah yana addu'a ba laifi ba ne, amma kar ya kasance kullum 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 sai ya yi haka. Ina fata mun gane. Allah ya sa mu dace. In ka tashi addu'a ni ma ka sani a ciki. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya gafarta malam, tambaya ta ita ce, ko tambayoyi na su ne kamar haka. Ina da mahaifiyata kenan, muna zaune gida ɗaya, amma sai ya zamana ni Allah bai bani ikon taimaka mata ba. Wato masu ɗan rubutun nan su ɗan kyautata, su ɗan mana duka rubutun da zai yi sauƙin karantuwa. Sai Allah bai bani ikon taimaka mata ba, sai ya kasance tana fushi da ni saboda kamar yana cewa saboda bana bata abin da ya kamata, amma in dai har na samu ina yi mata, amma wani lokaci sai ya zama ba ni da shi. A taƙaice malam, ya mutum zai yi da irin wannan yanayi na iyaye, kuma ya za a yi ya kyautata musu? Allah ya za a yi kuma su gane cewa Allah ne mai bayarwa. To, wasu ba sa ganewa, in ji shi. Abin da ya shafi kyautata ma iyaye ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, ya azurta ka da iyayen da za ka samu damar ka miƙa musu daga abin da Allah ya azurta ka da shi. Wannan taimakon kanka da kanka kake yi, ba taimakonsu ba. Sun taimake ka a lokacin da ba wanda zai taimake ka, kai kuma da kake taimakon su yanzu, fa in yakfur biha haula'i faqad wakalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ko da baka yi ba, Allah zai kawo wanda zai musu. In baka yi musu ba yanzu, ba za su mutu ba. Amma kai lokacin da suke taimaka maka da ba su yi maka ba, in da ba din Allah ya sa kwananka na gaban, mutuwa za ka yi. Saboda haka iyaye bayan zama sila na zuwa ka duniya, sannan kuma sun zama sila na rayuwarka ma. Ya zama kana da rai, inda ba baka madara ko abinda ba a shayar da kai ba, ba a kaza ba, da za ka rayu? Ba lallai ba. Saboda haka kyautata ma iyaye haƙƙi ne wajibi akan mutum, ba ganin dama ba. Akwai abun ban mamaki, abu mai ɗaura kai, a ce mutum yana da iyaye, yana da hali ko yaya ne, a ce ya gaza share musu hawaye, ya gaza faranta musu rai. To me kake, dan me kake neman kuɗi? Me za ka yi da shi? Gaskiya in dai kana da hali, iyayenka za su buƙaci wani abu a wajenka ka gaza yi musu, kuma da dama, to ai gara dukiyar ta tafi, babu alkhairi a wannan dukiyar. Kuma ko ke mace ce kike auren mutum, kika ga bai taimaka ma iyayensa, to ki ji tsoron cin dukiyarsa. Ai da gaske, din babu alkhairi a cikinta. Babu alkhairi a dukiyar wanda ba zai tallafa ma, ba za a ce tallafa ba, zai sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa na haƙƙin iyaye. To da haka wannan abin ba ganin dama ba ne, taimakon kanka da kanka ne. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Wanda ya rowa to ya yi ma kansa rowa. Kuma tabbas za a yi watan wata rana da zai yi nadama, a ya sanya hannunsa a kai yana tagumi lokacin da tagumin ko nadamar ba ta da amfani. Sai dai shi mai wannan tambayar ya fuskantar da maganarsa ne cewa yana so ya taimaka, amma kamar mahaifiyar ta kasa gane cewa bai da ƙarfi sosai. To a wannan babin su kansu iyaye suna buƙatar a tunasar da su cewa kada su ɗora ma 'ya'yansu abin da sun san cewa ba za su iya ba. Shi yasa ta wani ɓangaren kuma yana da kyau iyayenka su san halin da kake ciki na rashi da samu, musamman na samu misali, su san abin da za ka iya, kada su ta ɗauka kana da shi ba su sani ba, sai in ka ba su ɗan kaɗan sai su raina. Me ya dalili? Saboda sun ɗauka kana da shi, kai kuma baka bayyana haƙiƙanin lamarinka ba. Iyaye su taimaki 'ya'yansu wajen yi musu biyayya, kada su zama sanadiyyar lalacewar alaƙa tsakaninsu ta ɓangaren yawaita neman abin da ba za su iya ba. Kai kuma wasiyar da zan maka ita ce, idan ka kafa goshinka a sujada, ka ce, ya Allah, ina roƙonka kai mun buɗi, ka yalwata min arzikina. Ya Allah, daga cikin burace-burace na ina so in faranta ma iyayena rai. Ina tawassuli da wannan ibada ta ƙaunar iyayena da san in faranta musu rai, ya Allah ka azurta ni da abin da zan yi musu. Yanzu sai ya kasance kana roƙon Allah arziki ba din kai kuɗi kaɗai ba, ta sanadiyar ko dalili kana so ka faranta ma iyayenka rai. Idan Allah ya hango zuciyarka da gaske kake kana so ka taimaka musu, Allah zai azurta ka, Allah zai maka mu. Akwai hanyoyin addu'a jama'a da yawa na neman abubuwa, lafuzza waɗanda suke ƙara ma addu'a kima, suke ƙara mata martaba. Ina roƙon Allah, Allah ya maka buɗi, Allah ya azurta ka da abin da za ka faranta ma iyayenka rai. Addu'ar shi ta biyu ya ce, tambayarsa ta biyu ya ce, malam, tambaya ta ta biyu ita ce, Allah Ya jarrabce ni da son mace kyakkyawa kalar zama a gaban mota, amma sai ya zama idan na faɗa musu gaskiya ba za su yarda ba. Inda yake neman auren ke, ba za su yarda ba. Hakan ya sa na ce zan nemi rance ko in yi ta azumi ko Allah zai kawo sauƙi. Ita malamar islamiyya ce, ni kuma security ne a kusa da islamiyyarsu. Hakan ya sa nake so in yi kuɗi don in huce. Kar ka so kai kuɗi din ka huce, ka so kai kuɗi din kai aikin alkhairi. In ka so, ma'ana din ka huce din kai ma ka karta kenan da aka yanda aka yi maka ko ya ɗan samu lada, ya samu dariya. Abu na farko, bawan Allah, tambayarka tana da ɓangarori da yawa. Ɓangare na farko, irin matar da kake so ka aura, shawaran da zan baka, kada zuciyarka da tunaninka gaba ɗaya su tafi akan irin wannan matar da kake cewa ta zama a gaban mota. Ok, ashe ba din kai ga za ka yi auren ba kenan, don mutane su gani? Mun fahimta, gashi ka faɗa ta zama a gaban mota. Wannan tunanin ya kamata mu canza shi. Ba laifi ba ne mutum ya nemi wacce za ta faranta masa rai in ya kalla da sauransu. Amma kada wannan ya zama shine babban manufarka. Ana son ya mace mai siffa amma mai tarbiyya. Da a ce za a samu mai siffa 100% amma babu nagarta, babu kyau, babu kyawawan ɗabi'u, gara a samu 40%, kashi 40 ko 50 na siffa, sauran 50 ɗin a cike su da kyawawan ɗabi'u. Wannan ya fi alkhairi. Abin da yake riƙe rayuwar aure ba tsabar kuɗi ba ne jama'a, su mata su gane, maza kuma su gane abin da yake riƙe rayuwar aure ba tsabar kyau ba ne. Akwai wasu sinadarai waɗanda su suke haɗuwa, ingredient na rayuwar aure. Waɗannan abubuwan duk ana buƙatar su, suna taimakawa, amma me ba su ne spinal cord ko ƙashin bayan rayuwar aure ba. Mun fahimta? Wannan magana ce mai faɗi, amma a taƙaice samari su fahimci wannan. Abu na biyu, tun da ka faɗi irin kalar da kake so, ai Laraba suna cewa wa man talabal hasna a yasbir alal badli, duk wanda ya nemi mai kyau ai dole ya haƙura da miƙawa. Ko ba haka ba? To tunda an ka sa ma kanka wannan, kaga sai kai ta sai ka nemi kuɗi kawai. Su kansu mata akwai buƙatar su fahimci wani abu. Idan Allah subhanahu wata'ala ya yi miki siffa mai kyau, ba hujja ba ce na wahalar da maza ki ta abin da kika ga dama. Wannan kyauta ce ta Allah, idan Allah ya so sai ya zare ta baina tarfati ain, kafin kyaftawa da bismillah. Allah yana son idan ya yi maka kyauta ya ga ka zama mai tawalu'u. Yana cikin karatunmu na yau insha Allah na inna a'tainaka al-kautsar. Abu na uku shine kar ka yadda kai ƙarya lokacin da za ka yi aure. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, kumfa lalacewa yake, baya albarka, baya amfani. Kai yanzu ka yadda ka gina rayuwar aurenka akan ƙarya, kuma ka zo ka ce kana so ƙaryar ta yi maka furen gaskiya? A'a, ai ba haka ake yi ba. Auradaha sa'dun wa sa'dun mushtamil, ma hakaza turadu ya sa'dul ibl. Wai Larabawa ne, wani balarabe ne ya ce Sa'adu ne ya koro dabbobinsa, ya koro raƙumansa, amma wa sa'dun mushtamil, Sa'ad ɗin yana koran raƙuman kuma ya lulluɓe kanshi da bargo kuma yana koran raƙumansa. Sai ya ce ma haka za turadu ya sa'adul ibl, ya kai Sa'adu, ba haka ake kora dabbobi ba.
Baka taba ganin mai kora dabbobi kuma ya lulluɓe ba, dole ka buɗe hannunka ka riƙe sanda. Saboda haka kar ka yi abin da bai kamata da siffar wanda yake neman albarka da arziki da alkhairi ba. Ita kanta mace in tana da hankali ta san abin da take yi, ta fi kimanta mutumin da ya zo mata a siffar gaskiya. Ya so ta so shi akan gaskiya, kai har gara a ɗauka ba ka da shi sai an shigo rayuwar auren sai a ga ashe ɗan alhaji ne. Ko kuma an ɗauka ɗan alhaji ne sai da aka yi auren sai a ga ashe shi ne alhajin. Amma aran mota, aran kaya, aran kaza, kuma ka je ka nemi aure, ababawan Allah. Saboda haka kar ka yi irin wannan rayuwar, rayuwa ce wacce ba ta da rayuwa ce ta marasa mafaɗa, wanda ma'ana wanda ya rasa mafaɗi. Ka roƙi Allah daga falalarsa, ka roƙi Allah a buɗinsa, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Allah shine mai bayarwa, ka rinsunar da zuciyarka a gaban shi, ka ce ya Allah ina roƙonka falalarka da buɗinka, ina so in kama kaina, ina so in samar da zuri'a wacce za ta zama abin alfahari ga addini, kaza kaza. Allah ka duba waɗannan kyawawan manufofin nawa, Allah ka mun buɗe. Wannan ya fi alkhairi ga duk wanda yake fuskantar yanayi irin naka. Allah ya samu dace. Na'am, Alaramma mai juyin mulki, kayi masu das juyin mulki ko? Na'am, bismillah, inna a'tainaka al-kautsar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Wannan sura, kamar yadda muka fara bayani jiya, sura ce mai girma. Sura ce wacce ta cika ko aka cika ta da fa'idoji masu tasiri akan duk wani ɓangare na rayuwa. Ina maimaitawa, duk wani ɓangare na rayuwa. Da na tsaya na zurfafa tunani, har yanzu na kasa samun wani ɓangare na rayuwa wanda inna a'tainaka al-kautsar ba ta shiga ta isar da saƙo ba. Ko menene? Saboda haka alkhairi da albarkar da aka kintsa a cikin wannan surar abu ne na sai wanda ya gani. Shi yasa muka ce za mu yi amfani da dama domin mu fitar da wasu daga cikin, ko mu ambaci wasu daga cikin irin waɗannan fa'idojin masu matuƙar muhimmanci. Fa'ida ta takwas daga cikin fa'idojin da za a amfana da su a ƙarƙashin hasken wannan sura mai albarka ta inna a'tainakal kautsar ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kyautar da ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fasalli li rabbika wanhar. Bayan ambatan kyautar sai aka ce to kai sallah, kai yanka, kai sadaka ko? Nan wannan lafazin yana fa'idantar da mu ashe idan Allah ya maka kyauta to tawalu'u ake yi. Saboda a cikin sallah ai akwai ruku'u, akwai sujada, akwai kankan da kai bayan inna a'tainakal kautsar. Saboda haka duk kyautar da Allah ya maka, to bayan kyautar ta samu, to ka a ƙara samun kamalul ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala, wa kamalul id'an, wa kamalul tadarru', kifewa a gaban Allah, rinsunawar zuciya, tare da yadda da cewa ba kai kai makanka wannan kyautar ba, Allah ne ya baka. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Lokacin da Annabi Sulaiman ya ga an bijiro da karagar abin nan mulki ko abin nan abin zaman Bilqis, me ya ce? Hadha min fadli rabbi, sai ya tawalu ya koma ga Allah, bai ce wannan ikon mu ne ko kaza ko kaza. Saboda haka mulki ne Allah ya baka, da zarar an sanar da sakamakon cewa ka ci zaɓe ko an sanar da kaza ko me ya faru, abu na farko da ya kamata ya fara zuwa ga zuciyarka ko cikin zuciyarka cewa yin Allah ne, taimakon Allah ne, sai ka A samu rinsunawar zuciya. Rinsunawar zuciya ba ina nufin sujada da za ka yi ba, a'a, a can cikin zuciyar ka yadda da kyakkyawan yaƙini cewa tabbas Allah ne ya maka. Kuma wannan zai bayyana ta ɓangaren yadda za ka mu'amalanci waɗanda kake tare da su. Ilimi ne Allah ya baka, to inna a'tainaka al-ilm kenan, an baka ilimi, to fasalli li rabbika wanhar, sai ka koma ga Allah ka rinsuna a gaban Allah. Allah ya baka dukiya, to a samu wannan. Duk wata ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya maka, to ka yi ƙoƙari bayan samuwarta ya kasance an samu tawalu'u da ƙanƙan da kai tare da kai. Wannan shi ke yi ma kyautar da Allah ya baka ado, yake ƙara ƙawata ta. Yanzu idan mutum mulkinsa ya kai mulki a bayan ƙasa, sai ka ga ya sako ƙasa yana mu'amala da kowa, ya fi burge ka, saboda ka riga ka san cewa akwai wancan mulkin sai kuma aka sako. Mun fahimta? Wannan fa'ida ce mai matuƙar muhimmanci. Za ka iya gangaro da wannan fa'idar har ka zo cikin rayuwa. Tela ne kai misali, Allah ya baka gwanancewa a ɗinki, to kar ka wulaƙanta mutane kai ta saba alƙawari, kar kai ta yin abin da bai kamata ba, sai Allah ya zara iyawan dama a tsaina ka ne. Ba kai ka ba kanka ba. Bakanike ne kai, kana kanikancin mota, kar kai ta yin abin da bai kamata ba, kyauta Allah ya baka, sai Allah ya zare, sai ka ga hannun Allah ya cire albarka. Teloli nawa, kanikawa nawa, masu sana'a hannu nawa ka gani suna nan suna sana'ar da suka shahara da cutar da mutane, ba su daina sana'ar ba, amma sai Allah ya cire albarka a hannun. Ko ba ku taɓa ganin su ba? Kana wata sana'a, mutane suna yawan zuwa wajenka, sai ka dinga yi musu abin da ba daidai ba, sai Allah ya ɗauke mutanen. Sai Allah ya ɗauke mutanen su daina zuwa, shikenan albarkar kuma ta tafi. Shi yasa duk abin da Allah ne ya baka, kuma baka isa ka nuna mana abin da ba Allah ne ya baka ba. Kaga komai kenan. Duk wata falala, duk wata ni'imar da Allah ya baka, to kar ka hura hanci ga mutane ta sanadiyar wannan ni'imar. Allah in ya so zai iya zare ta kafin kyaftawa da bismillah, kamar yadda ake cewa. Fa'ida ta tara, wannan sura tana tabbatar mana da cewa ƙiyayya da jin haushin mai jin haushi ba sa hana isowar alkhairi zuwa ga bawa. Ƙiyayya, hasada, baƙin ciki ba sa hana Allah ya saukar maka da abin da Allah ya rubuta maka. Me dalili? Duk da akwai shani aka huwal abtar, waɗannan ba sa son Annabi sallallahu alaihi, suna jin haushin shi, suna so su ga masu bin sa a da'awa duk sun ƙaurace sun bar shi, amma duk da haka aka samu a tsaina kalkautar. Mun fahimta kyautar alkautsara duniya da lahira sai da ta tabbata a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sha'a man sha'a wa aba man aba, sun so ko sun ƙi, Allah sai da ya tabbatar da alkhairin da ya kaddara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a rayuwa yana nuna mana cewa duk wanda zai ji haushin wani, to haushin nan ba zai hana Allah ya canza tsarin da ya rubuta ma wani ba. Wani ne a gida Allah ya bashi wata falala, sai wani yana jin haushin shi, wani yana kaza. Din haushin da kake ji na wani ba zai sa a duba to ai wani yana jin haushin wani, to an hana shi kaza. A'a, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Wannan ayar ta ishe mu samun natsuwa a zuciya. Kar ka damu da abin da wane ɗan Ladi Tanko za su samu, su je su samu. Allah ba zai hana abin da ya rubuta maka ya iso wajenka ba. Tun da duniya ta kafu ba wanda ya taɓa kare ma wani arziki wallahi, kuma ba za a yi ba. Inda tun kafin mu zo duniya duk an riga an gama rubuta ma kowa. Shi yasa da mai hasada da mai jin haushin mutane akan alkhairin da suka samu ake ƙirga su daga cikin waɗanda ba su da cikakken imani. Din duk mai cikakken imani baya hasada da bakin ciki, saboda ya san yana ɓata ma kanshi lokaci ne. Mun fahimta? Shi yasa a babin mulki, wanda Allah ya rubuta zai yi mulki, Ko mun hasada da bakin cikin mai bakin ciki zai kai. Wanda Allah ya rubuta zai mallaki kaza, ko mun kaza zai kai. Wanda Allah ya rubuta zai samu kaza, ko a babin shiriya, shiriyan nan Allah yake ba da ita. To wani kai a wajenka kana ganin kamar wane bai cancanta da kaza ba, a Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine masanin inda zai kai alkhairi da ya so ya je. Shi yasa ba zaɓin kanka ba ne, ba zaɓin wane ba ne. Laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli kitab. Man ya'mal su'an yujza bih. Wani lokaci zaka ga a cikin mutane wajen mu'amalar wanda aka gan shi kamar yana kan ɓata ko yana yin wani abu ba daidai ba, yadda zaka ga an kyamace shi, sai ka ga kamar ba a son masa shiriya. Wanda kuma wannan ba daidai ba ne, ɗabi'arsa da halin ne ya kamata a kyamata, ba shi karan kanshi ba. Kuskuren nashi ne ba a so, amma shi ana son shi. Saboda haka ka nuna masa cewa kyamar kuskuren kake, ba shi kake kyama. Babu mamaki wanda kake gani kake rainawa, wanda kake gani kake masa kallon uku ahu, kana ganin kamar kafi shi alkhairi, wallahi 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 a gobe kiyama zaka sha mamaki. Khafidatur rafi'a, kiyama kenan, waɗanda ake ganin su ne ba lallai su zama su ne ba. Akwai wani a anguwanku ana ganin shi ba kowa ba, kila duk garin albarkacinsa ake ci ta sanadiyar alaƙar shi da Allah. Ba riga ba ce jama'a, ba mota ba, girman wannan duk tarkace shirme ne. Meye zuciyarka take ɗauke da shi na san Allah da manzansa tsakani da Allah, ba riya ba, ba fenti ba, ba external decoration ɗin nan da yake fitowa kyalkyalin ban ta shiriri ta ne, ko surutu ko magana, duk ba shi ba ne. Babu mamaki wanda kake ganinsa yana yin wani abu ba daidai ba, Allah ya azurta shi da shiriya a cikin minti 10 ko minti 15, shiriyar da za ta ɗaran mataka wallahi ka shekara 70 a addini. Kwanakin baya akwai wani bawan Allah a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, ya shawo giya, ya yi mankas, ya taho yana tafiya tangal-tangal, ga warin giya ga kaza, sai ya faro masallaci kamar ya zo nan Agga Islamic Center. Su admin me za su yi masa? Za ka bar shi ya shigo? Yawwa, ka ji ko? Ya faɗi gaskiya. Admin ya ce zai kore shi. Kaga to wannan kuskure ne. A'a, mai shan giya ya zo masallaci, a sai mai maraba da shi, ahlan wa sahlan, barka da zuwa, a je a kai shi alwala, a bashi waje mai kyau. Ƙwarai da gaske. A shiga wajen imam a samo turare a fesa masa, ai irin ku muke so, madalla, a samu kyauta a bashi. Wannan sai mai tasiri. Ranan farko in ka so ma karka mai maganar giyar, ka ƙyale shi, ka ce da Allah gobe ka dawo. In ya dawo gobe ka ƙara kyautata masa. Jibi sai ka ce amma ya na ji kamar ka zauna da wani mai shan giya ne, duk da kuma gashi yana ma ka wani haka haka. Kama nuna ba shi ne ya sha giyan ba. Haka ake mu'amalantar mutane, haka ake siya zuciyar mai kuskure, sai ya gane cewa ashe kana son shi da alkhairi. Bawan Allah nan ya haɗu da irin su admin nan da nan suka kore shi. Sai wani bawan Allah ya ga abin da ke faruwa, sai ya ce a'a, sai ya zo ya jawo shi, ya kai shi, ya yi alwala, ya kyautata karɓarsa. Kun san me ya faru? Kun san bawan Allah nan wanda ya zo a bigen nan da suka zo suka shiga, tunda an riga an yi sallah, sai wannan bawan Allah ya ce to bari in taya kai sallah mu yi sallah tare. Kun san a sujada ya rasu? Kun san a sujada ya rasu? Saboda haka mu daina kallon mutane, wane ɗan banza ne, wane ɗan kaza, wane ba alkhairi, wane kai waye ce kaza. Kai ma a samu abin nan ma'aunin da za a auna ka in za a ga nauyin mana. Saboda haka ka kyautata wa mutane zato, in ka ga wani yana kuskure ka roƙi masa Allah shirya. Sallallahu al'afiya, ka ce Allah ya kare ni, Allah ya shirye shi, ka ci gaba da hidimarka.
Ba wanda yake da zumunci da Allah, Allah yana kyautarsa ga wanda ya so. Inna a'tayna kal kautsar, ba tare da shawara da kowa ba. Karanta inna a'tayna kal kautsar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Allah subhanahu wata'ala fa'ida ta 10 kenan, yana cewa inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Waɗannan lafuzza guda ayoyi guda uku suna fa'idantar da mu fa'ida ta 10, ita ce idan ka tuno da ni'imar da Allah ya yi maka, da kyauta mai girma da Allah ya yi maka, to ka manta da ƙanana masu jin haushinka. Na gaba ya gaba, tun da ka yi sama, to bai kamata ka riƙa ɓata lokacinka kuma kana waigen waɗanda suke jin haushinka ba, saboda ka yi sama. Inna a'tainaka al-kautsar, ka samu al-kautsar, to ina ruwanka da shani aka kuma huwal abtar. Mun fahimta? Saboda haka idan Allah ya baka ni'ima, ya baka kyauta, ka manta da hasada mai hasada, bakin ciki mai bakin ciki, yi gaba jama'a, yi gaba, ba a waiwaye. In ka waiwayo to dai sai dai kai masa alkhairi. Ƙwarai shi ɗin ai admin daga cikin iya mu'amala a rayuwa shine ka bibiyi wanda ya munana masa, ya munana maka ka kyautata masa. Wannan shine gwanancewa a mu'amala. Har da gaske ka gama da shi har abada. Amma ya auna maka kwano ɗaya, ka auna masa tiya ɗaya, ka innakum idan mithluhum. Allah da gaske nake, duk wanda ka san ya munana maka, in ka samu dama ka kyautata masa, ka shiga gaban shi kenan. Kuma kan kyautata masa ba wai ina tuna ai ni ka mun kaza, ni ga abin da na yi maka, a'a, kai deleting ka ci gaba da rayuwa. Mai irin wannan zai ga taimakon Allah. Ka ji dai abin da sura ta ce, inna a'tainaka al-kautsar inna shani'aka huwal abtar. Fa'ida ta 11 ita ce, a cikin ƙur'ani gaba ɗaya babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci a a'taina ka sai a haƙƙin manzan Allah sassana, da ita da ‘yar uwarta inda Allah ya ce wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Waɗannan lafuzan jama'a, ko shakka babu suna nuna mana martaba da matsayi na manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. A ce a izifi 60 a ƙur'ani gaba ɗaya babu inda aka yi amfani da waɗannan lafuzan guda biyu, ba inda aka yi amfani da lafuzan sai so biyu, kuma so biyun gaba ɗaya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta 12, fasalli li rabbika wanhar. Wannan lafazin yana fa'idantar da mu cewa ashe ranar idi sai an yi sallar idi sannan ake yanka dabba, saboda an fara gabatar da fasalli kai sallah sannan wanhar kai yanka. Mun ga fa'ida fiqhiyya kenan ta babin ilimin fiqh ta ibada. Fa'ida ta 13 ita ce, a cikin wannan surar a ayoyi guda uku take da shi. Kowace aya a cikinta abun mamaki sai da aka samu wani lafazin da a duk ƙur'ani bai zo ba sai a aya, kuma ayoyi guda uku, saboda haka kalmomi guda uku. Alkautsar duk ƙur'ani babu ita sai a nan a ayar farko. Wanhar duk ƙur'ani babu ita sai a nan. Al'abtar duk ƙur'ani babu shi sai a nan. Saboda haka sura ce taƙaitacciya wacce ba ta da tsawo, amma duk wani abu na ban mamaki na fasaha da kalmomi da me duka an taskance a cikin wannan sura. Wannan kuma yana nuna mana cewa irin fa'idar da muka ambata jiya ta alkautsar, cewa lallai wanda aka fuskantar da wannan surar da wannan ni'imar gare shi shine dai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kuma babu ya shi a cikin al'umma. Fa'ida ta 14, Lafazin a'tainaka, mun baka, wannan lafazin yana tabbatar da cewa Allah shine mai bayarwa. Idan ka yadda da wannan, to ba za ka dogara da neman ka ba, amma za ka nema, amma a ƙarshen al'amari wa zai baka? Allah zai baka. Mun fahimta? Zai tabbatar maka da cewa zafin nema ba shi yake kawo samu ba. Wa ma mujahadatul insani tusiluhu rizqan wala da'atul insani taqta'uhu lakinnahum kullifu hirsan falasta tara mustarziqan wa siwal ghayati tuqni'uhu. Haka Ibnu Abi Zuraik al-Baghdadi yake cewa wa ma mujahadatul insani tusiluhu, zafin mutum wajen nema ba shi yake kai shi ba, rizqan ba shi yake kai shi wani matsayi ko ya samu arziki ba. Wala da'atul insani taqta'uhu, kasalarsa da zaman shi bai tashi ba, ba shi yake bayarwa ba. Inda matsalar take, lakinnahum kullifu hirsan, kowa an sa masa wani masifar, wata masifaffiyar, wani masifar kwaɗayi a cikin zuciyarsa. Falasta tara mustarziqan wasiwal ghayati tuqni'uhu, sai kaga kowa daga cikin masu nema baya ganin cewa in ya kai wani mataki bari ya tsaya haka, yana ganin bari ya ƙara gaba, dabararsa da lissafinsa za su iya kai shi. Wannan lafazin fa'ida ta 15 a tsaina ka 14 ko 15? 14 ko? 14. A tsainaka, wannan lafazin yana nuna cewa duk wanda ya yi fushi da arzikin da Allah ya ba wani, to bai san Allah ba. Saboda shi ma wanda ba a so ko wanda ake fushin da shi ba shi ya ba kanshi ba. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq faman ladhina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa afa bi ni'mati llahi yajhadun. Ba wanda ya taba mayar da wani mai arziki tun da duniya ta kafu. Wallahi in kaga wani ya zama ya baka wani abu, ɗan saƙo ne daga Allah ya kawo maka. Ɗan saƙo ne. Baki isa dinkin aure wani a ce yanzu ta yi wane ne da ta aure shi ya sa ta yi kuɗi ba. A'a, arzikinki ne da Allah ya rubuta miki. Kai ma haka, wane ma haka, duk haka ake. Dan girman Allah, a fahimtar wannan akwai hutu ko ba hutu? Shi yasa zaka gane babban abu mafi daraja da tsada a duniya shine mai tauhidi. Shine mafi daraja. In mutum ya samu wannan bai rasa komai ba, in mutum ya rasa wannan ya rasa komai, komai ya samu. Ashe tsabar tauhidi da sanin Allah yana tasiri har a mu'amalar mu, har a tsarkin zuciya, har a kaza, har a kaza. In kana da tauhidi ka san Allah mai, ba za ka yi hasara da bakin ciki ba. Fa'ida ta 15 ita ce a kaful khitab na mun baka. Wannan kafin ɗin tana fa'idantar da cewa duk arzikin da zai zo daga wajen Allah da suna yake zuwa. Wane wane admin a Agga Islamic Center mun baka, a tsayinaka. Sheikh Sudais a tsayinaka, Jamil ma a tsayinaka, Alan Abdullah a tsayinaka, wane a tsayinaka, ka da suna. Sau da haka arzikin baya tahowa ya taho sai ya kauce, a ai da sunan ka ya zo sai ya haɗu da kai. Mun fahimta? A tsayinaka. Mun fahimta? Kamar yadda wasu ga cikin malaman tafsiri suke cewa wa arsala alaihim tsairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijil, cewa kowane tsuntsu da ya tashi darkake waɗannan da suka kawo ma Ka'aba farmaki, kowane tsuntsu da dutse, dutsen an rubuta sunan wanda za a jefa da shi. Saboda haka duk wanda aka jefa da dutsen sai ya same shi. Haka haka arziki yake. Wallahi sai ya iso wajenka, ka kwantar da hankalinka. Inna ruhal qudus nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam masoyinmu ya ce mala'ika Jibril ya iso masa da wahayi wanda ya samu wajen zama na musamman a cikin zuciyarsa, cewa ba yadda za a yi wani Ɗan adam ya bar duniya face sai ya gama cin arzikinsa. Ƙwayar shinkafa baka isa ka bar duniya baka ci ta ba inda Allah ya rubuta maka, wallahi sai ka ci ko baka so. Ƙwayar dabinon da aka rubuta maka yanzu kai ɗinnan an rubuta ƙwayan dabino, a ƙwayan wake guda nawa zaka ci, ƙwayan shinkafa duk an san su, miliyan kaza da kaza da adadi kaza, yanzu ka ci kaza sura kaza, kana zalika fil kitabi masdura. Har yanzu kana jin zaka wahala akan neman wani abu, ka tashi ka nema din Allah ya ce ka nema, amma abin da ka samu ka gode ma Allah, wanda baka samu ba ka gode ma Allah. Na taba bamu wata kisan wani bawan Allah da yana aiki a gonarsa ko lambunsa. Yana cikin aiki, wani tudu wani gangare kusa da rijiya, yana jawo ruwa ya zuba a lambu, kawai sai kafarsa ta zame sai ya faɗa rijiya. Da ya faɗa rijiya ya kururuwa, jama'a suka ji suka kawo agaji. Da suka zo sai aka fito da shi. To kaga duk wanda ya irin wannan wahalar me ake yi da ya fito, first aiding ɗinsa ake, taimakon shi ake. Sai wani ya zo da kofin madara, nan da nan ya ce gashi, ya ka tatso madara aka ba shi a kofi. Yana sha, bayan network ɗinsa ya dawo, sai aka ce wane ya aka yi ka faɗa rijiyar? Sai ya tashi yana kwatanta musu, sai ya ƙara zamewa, sai ya faɗa ya mutu. Ba wai da ya zo kafar ya sa a bakin rijiya ba, a irin gefen nan ne ruwa sai santsiya aka yi, wallahi sai ya zame. Da ya zame sai ya faɗa rijiyar kuma ya mutu kafin su ciro shi. Me ya fito da shi? Kofin madara. Rabon kwado bai hawa sama jama'a. In ya hau sama wallahi ko dai ya faɗo ko Allah ya ba kwaɗon dama ya bi shi. Wallahi haka ne, haka abin yake. Saboda haka abin duniyan nan jama'a wallahi kowa ya sa ran sha inuwa. Fa yu'maru bi arba'in bi katbi rizqihi, an rubuta hadithin Ibn Mas'ud. Saboda haka kofin madaranka da ya rage admin zaka sha, karka damu. Inna a'tainaka, fa'ida ta 16. Kafin ɗinnan tana mai da martani ga waɗanda suke cewa ai manzancin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kuskure ma Jibril ne, na Aliyu ne bin Abi Talib. To gashi Allah yana fuskantar da zance ga manzala sallallahu cewa mun baka, saboda haka wannan naka ne kamar yadda manzancin naka ne. Fa'ida aqdiyya kenan, ta wacce take da alaka da aqida. Fa'ida ta goma sha nawa? 17. Ita ce daga cikin abin da ya kamata mutum ya kudirce a cikin zuciyarsa bisa la'akari da lafazin inna a'tainaka, ya yadda da cewa duk duniya abinda kamar da muka faɗa abinda aka rubuta masa zai iso. To akasin haka, abinda ba a rubuta masa ba to ba a samu a'tainaka ba kenan. Kar mu ɗauke shi positive kullum, ma'ana duk abin da ka samu Allah ne ya rubuta. To wanda ma baka samu ba, a'a su wane ne suka yi mun kutun gwila, su wane ne suka kulle kulle, su wane ko da sun zama sanadi, amma a ƙarshen al'amari ka ce ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Shi yasa daga cikin addu'ar da manzo Allah sallallahu ya koyar da mu bayan dagowa daga ruku'u, me kake cewa? Rabbana walakal hamd. Ko sai ka ce mene? Mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Idan ka sallama sallah me kake cewa? Assalamu alaikum, astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ko la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah.
Lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Sai ka ce mene? Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Duk an koyar da kai wannan a cikin sallar ka, kana maimaitawa la mani lima a'taita, ya Allah ba mai bayar da, ba mai hana abin da ka bayar, wala mu'ti lima mana'ta, ya Allah ba mai hana, ba mai bayar da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, mai matsayi, mai mulki, mai wata falala ko wani alkhairi ba sa wadatar da shi ko su amfanar da shi komai a wajen Allah. Ma'ana ba matsayinka ke sa a baka ba, ba kusancinka da wane yake sa a baka ba, a'a abin da Allah ya rubuta za ka samu. Fa'ida ta 18, lafazin a naka yana koyar da mu tawakkali, at-tawakkul ala Allah, kyakkyawan dogaro ga Allah. Tunda Allah ne mai bayarwa, ashe sai in dogara gare shi. Wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul almutawakkilun. Kyakkyawan dogaro. Ashe inna a'tainaka al-kautsar, in ka fahimce ta ba yadda za a yi ka dogara ga wani, saboda tana koyar da kai kyakkyawan dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila, rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. La ilaha illa hu fattakhidhu wakila. Ba wanda zai maka, ba wanda zai kai ka, ba wanda zai yaye maka, ba wanda zai share maka hawaye, ba wanda zai kare ka, wallahi sai Allah. La ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Kamar yadda shi kadai ne a wajen bauta, shi kadai ne wajen isar da kai, shi kadai ne wajen share maka hawaye, shi kadai ne wajen kaza, shi kadai ne wajen kaza. In ka fahimci wannan, ka samu hanyar hutu a cikin rayuwarka. Saboda yanayin lokaci, bari mu dasa aya a nan. In Allah ya kai mu majalisi na gaba, sai mu tashi akan fa'ida ta nawa kenan? Ta 18. Da fatan 'yan uwa za a kiyaye waɗannan fa'idojin, kuma da zarar ka kabbarta sallah ko ka ji imam ya karanta inna a'tainaka al-kautsar, ka tuno da waɗannan fa'idojin masu yawa, sai girman Qur'ani ya ƙaru a idanka, sai martabar manzo Allah sallallahu ta ƙaru a idanka, sai ka gane cewa ashe lallai wannan littafin alkhairi ne gare ka. Bai kamata kai makanka rowa ba, bai kamata ka kare ko ka sanya shamaki tsakanin zuciyarka da kwakwalwarka daga fahimtar waɗannan alkhairai da waɗannan fa'idoji masu daraja masu tsada. Ya Allah, muna roƙonka ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu, ka ƙara mana san littafinka, ka ƙara mana san ka, ka ƙara mana san manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna ƙaunar wannan sura, muna tawassuli zuwa gare ka da ƙaunar da muke ma wannan sura ta ina a'tainaka al-kautsar. Allah, ka biya mana bukatunmu, ka yaye mana damuwar mu, ka jibinci al'amarinmu, ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tafkin alkautsara, ka azurta mu da sharruwan alkautsara daga hannayensa masu daraja, cikin aminci, cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. Ya Allah, da mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da zuri'armu gaba ɗaya. Wa sallallahu alaihi wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة